Ku danna subscribe da alaman ƙaraura domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu a kowane lokaci. Wuya ta yi wuya, 'yan fashin daji sun fara ɗaukan wato ainihin sakamakonsu a hannun sojojin Najeriya, a inda sojojin Najeriya suka dinga fatattakar su ta sama, ta ƙasa, da kuma jiragen sama da kuma igwa ta yaƙi. Idan ba a manta ba, bayan dokar da gwamnan Zamfara ya sa a jihar Zamfara na hana abin da ya shafi kafafen sadarwa ko kuma hanyar kiran waya, wanda aka katse shi tsawon kwanaki, wanda ba a iya kiran, mutanen yankin ba sa iya kira. Daga nan ne kuma sojoji suka bi ta sama, suka kuma bi ta ƙasa, suna lugudan wuta zuwa ga 'yan bindigan daji. Wannan karan kam sojoji sun samu gagarumin nasara akan wayannan 'yan ta'adda, wanda har ta kai ga 'yan ta'addan suna neman miƙa wuya, har ma suna kira cewa gwamnati ta zo a yi sulhu. Wannan lamari da ya faru ana fatan ɗorewansa, domin kuwa an sha zuwa a yi musu lugudan wutan, daga baya kuma a baro su su ci gaba da wato ainihin cin karansu babu babbaka. A wannan karan an kama wato gargagaggan shugabannin masu tada husuma da kuma tada hargitsi a wannan yanki, wanda akalla ɗaya daga cikinsu ya kashe mutane adadinsu sun kai 1,000, wanda a yanzu haka yana hannun wato gwamnatin jihar Zamfara. Gwamnatin jihar Zamfara kuma ta ɗauki alwashin cewa za ta hukunta su a bainar jama'a domin ɗaukan darasi ga sauran masu aikata aiki irin wayannan. Saboda haka 'yan uwa, akwai buƙatar mu sa sojojinmu cikin addu'a, domin wannan yunkurin da suka yi yunkuri ne mai kyau, domin kuwa in ba a ɗau mataki na gaggawa da mataki mai sauri kan mutanen nan ba, za su karar da adadin mutanen da ke zaune a yankin jihar Zamfara. A gefe guda kuma malamai sun ta kira zuwa ga wato ainihin mutane a yankin jihar Zamfara da su tashi su kama addu'o'i da alkunuti da yawan sadaka domin ganin sun kawo ƙarshen wannan lamari da yake damun su shekara da shekaru. Mutane da dama sun rasa mahallansu, wasu da dama sun rasa 'yan uwansu, wasu iyaye, wasu kuma da dama sun wato ainihin rasa rayuwansu a wannan rikici da ake ta yi a wannan yanki. Jihar Katsina ita ma tana daga cikin jihohin da suke fama da wannan matsala, wanda gwamnan jihar ya ce ya gaji, ya ba ma kowanne daman ya ɗauki makami ya kare kansa a wannan yanki, wanda tuni mutane da dama suka fara ɗaukar makami domin ganin sun kare rayukansu da ta iyalansu. Gwamnatin dai ta ba da umarni tun bayan katse wato ainihin harkar sadarwa a wannan yanki, wanda kuma biyo bayan haka nasara ta samuwa wajen wato ainihin kashe 'yan ta'adda. Ana zargin cewa ma 'yan ta'addan ba 'yan Najeriya ne kaɗai ba, ana zargin cewa akwai 'yan bakin haure a ciki, domin kuwa wasu da dama ma babu alaman cewa 'yan ƙasan ne, duk da kasancewa akwai 'yan ƙasan da suke irin wannan ta'addancin. Da dama wasu malamai sun yi kiran cewa in dai ana so a kawo ƙarshen wannan ta'addancin, sai gwamnonin sun haɗa kansu, da gwamnan jihar Zamfara, sai gwamnan jihar Neja, da kuma gwamnan jihar Kaduna, da gwamnan jihar Katsina, da gwamnan jihar Sokoto, sai sun haɗa kansu, domin kuwa babban matsalar da ake samu shine idan an fatattake su a wannan yanki, to sai su ɗauki kayansu su bar wannan yankin su koma yankin da ba a fara fatattakansu ba, su je su zauna can ma, in an koro su sai su dawo nan. Wanda ake ganin cewa da an zauna an ga wa an haɗa kai, kowane ɓangare su hau can sa taro can sa taro, to za a samu ƙarshen wannan lamari cikin gaggawa da ikon Allah. Amma yanzu yadda ake yakan su a jihar Zamfara, suna tattara ina su ina su za su yi jihar Kaduna. Kamata ya zama daga jihar Kaduna ya zama na cewa an fatattake su, an sun komo jihar Zamfara, kaga an sa sa tsake kenan. Haka ma jihar Neja, haka ma jihar Sokoto da kuma jihar wato Katsina. Wannan lamari ya girmama saboda tun farko gwamnati ta yi masa rikon sakainan kashi tare da lallaba mutanen da kuma nuna cewa suna da 'yancin da za su nemi afuwa, sannan suna da 'yancin da za su zauna a yi sulhu da su. Shi yasa lamari ya faɗaɗa haka. Amma a tun farko da gwamnati ta ɗau mataki tun kafin mutanen su yawan da Za su iya hana al'umma zaman lafiya, da hakan bai faru ba. Saboda haka ana nan ana ci gaba da faɗa kamar yadda ake kawo rahoto. Za mu ci gaba da sauraron me zai biyo baya, insha Allah ta'ala. Ku kasance tare da mu domin jin
Subscribe da alaman ƙaraura domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu a kowane lokaci.